Wata rana Sarki Zairul ya keɓe kansa a cikin wani ɗaki, wato ɗakin halwarsa ko kuma a ce ɗakin tsafinsa, har tsawon kwana 3 ba tare da ya fito waje ba. Yana bincike a kan matar da ta dace ya aura domin ya sami magajinsa. Tsafin nasa ne ya tabbatar masa da cewa a duk faɗin duniya babu macen da za ta ya dace ya aura kuma ya sami magaji da ita face Gimbiya Zalhika, ‘yar uwar sarkin Rum. Al'amarin da ya yi matuƙar razana shi kenan ya kuma rugunzuma masa hankali, domin ya san tunkarar daular Rumawa ba wasa ba ne. Duk da ƙarfin sojojinsa da sihirinsu ba za su yi ko rabin sa'a ba, balantana ku su kai rabin nasu, ko rabin nasu ba su yi ba. Bugu da ƙari kuma binkicen nasa ya ƙara tabbatar masa da cewa idan har ya sami haihuwa da Gimbiya Zalhika, to duk abin da za ta haifa, walau namiji ko mace, zai taso da sadaukantaka da juriya irin wanda jaruma ɗan sarkin Dalsamu zai taso da shi. Kuma ɗan da zai haifa da Zalhika shine kaɗai zai iya kare shi daga sharrin Yarima ɗan sarkin Dalsamu. Bayan ya fito daga halwarsa, ya gagara samun sukuni gaba ɗaya. Barci ya ƙure masa, idanunsa gaba ɗaya sun juya sun yi jawur domin baya iya rintsawa ko kaɗan. Ya daina cin abinci sosai, kullum sai dai ya yi loma biyu ko uku. Nan da nan ya soma ramewa saboda tsananin zulumi da tunanin abin da ya gani a cikin bincikensa. Kwatsam wata rana ya ji labarin bayyanar wani kasurgumin boka a yankin ƙasar. Saboda tsananin hatsabibanci bokan, duk cutar da mutum ke fama da ita, walau shanyewar rabin jiki, hawan jini, ciwon zuciya da dai sauransu, cututtuka da ke waraka da yake warkar da su cikin ƙanƙanin lokaci. Labarin kasurgumin bokan ya shiga ko'ina da ko'ina a cikin nahiyar. Mutane daga ƙasashe daban-daban suka riƙa zuwa daga buƙatunsu iri-iri, shi kuma yana magance musu. Boka Darul Barwan. Darul Barwan ya kasance matashi mai kimanin shekaru 40. Ya gaji bokanci daga wajen mahaifinsa ne tun bai fi ɗan shekaru 15 ba a duniya. Boka Darul Barwan ba shi da kowa face mahaifinsa Boka Harid. Lokacin da Boka Harid ya kamu da cutar ajali kuma ya tabbatar da cewa lallai mutuwa zai yi saboda wannan cuta ba ƙyale shi za ta yi ba, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Ya kaɗaita da Darul Barwan a cikin turakarsa, ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, ka sani cewa lokacin mutuwata ya zo, tabbas ba zan ƙara sa'a 3 ba, wa'adina zai cika. A matsayinka na magajina, baka ƙaru da ni da komai ba, baka ƙaru da ni da komai ba, kuma duk da haka baka butulce mini ba. Tabbas ka yi haƙuri, kuma dole ne mu yi maka sakayya a bisa wannan biyayya da haƙuri da ka yi mana." Darul Barwan ya ce, "A'a, ya kai mahaifina, wannan biyayya da haƙuri da na yi ba wai na yi su ba ne don ka yi mini wata sakayya. Na yi su ne kawai don kasancewa ta ɗanka mai biyayya a gare ka." Boka Harid ya yi atishawa sau uku, ya ce a mayar jini daga bakinsa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Darul Barwan kenan, ya riga ya gudu, ya nufi cikin gida da gudu domin ya ɗauko wa mahaifin nasa magani. Bisa mamaki sai ya ji an daka masa tsawa gami da kiran sunansa. Cikin tsananin firgici ya juya da baya yana mai fuskantar mahaifin nan nasa.
Boka Harit ya dubi Daral Barwan ya ce masa, "Ya kai ɗana, ka nutsu ka saurari abin da zan faɗa maka da kyau, kuma ka fahimce ni da kyau, domin duk abin da za ka ga daga gare ni yana daga cikin bayanina." Daral Barwan ya gyara zama, sa'an nan ya tattaro dukkan hankulansa waje guda, yana mai sauraron mahaifin nasa. Boka Harit ya fara yi wa ɗansa bayani kamar haka: Kimanin shekaru 440 da suka shuɗe, a zamanin kakanmu na farko, wani mashahurin boka ne mai suna Kudel. Kudel boka ne yana rayuwa ne a cikin birane, ma'ana dai bai zauna a birni guda ba, domin a rayuwarsa babu abin da ke burge shi kamar yawo yana bin ƙasashen duniya, musamman waɗanda suka tara abubuwan tarihi ko kuma abubuwan al'ajabi. Yana rubutawa a cikin wani ƙaton littafi nasa mai shafuka 1000. Sai da Boka Kudel ya ziyarci manya-manyan biranen duniya guda 99, yana ɗauko hikayoyi daban-daban na jarumai da matsafa waɗanda suka sami ɗaukaka, yana rubutawa a cikin wannan ƙaton littafi nasa. Sai ya shafe shekaru 50 cif yana bin sarakuna da bokaye suna ba shi hikayoyi iri-iri, sannan ya cika wannan ƙaton littafi nasa da abubuwan al'ajabi na hikayoyi daban-daban. Lokacin da Boka Kudel ya kammala rubuta littafin hikayoyin sadaukai, sai farin ciki ya lulluɓe shi, kuma ya soma haɗa wani shiri a kan littafin. Shirin kuwa shine duk mahalukin da ya karanta hikaya ɗaya a cikin wannan littafi, to zai sami ɗaukaka irin wacce sai hikayar ya samu, ma'ana irin wacce jarumi ya samu a cikin hikayar wannan sihiri nasa. Ba zai taɓa kammaluwa ba face an samo jirajiran baƙaƙen aljanu guda 99 an yanka su, sannan a sanya jininsu a cikin wata kwatanniyan jini. Jinin ya yi tambal-tambal har sai ya sauya launi daga ja zuwa baƙi, sannan a sanya sa a gefen littafin hikayoyin sadaukai ciki. Ya kwana yana dahuwa, sannan ya fiddo shi. Lokacin da Boka Kudel ya ga wannan al'amari a cikin binkicen da ya yi na tsafinsa, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya irin ta hatsabiban bokaye. Sannan ya kawo wani kaskon wuta ya ajiye a gabansa, ya kunna wuta da ƙarfin sihirinsa, sannan ya ɗauko wani garin magani ya sanya a cikin kaskon. Ya sanya maganin ke da wuya, wani irin baƙin hayaƙi ya kama fitowa daga cikin kaskon nan. Hayaƙin ya cure a wuri guda, ya zama wani ƙaton aljani baƙi siɗik. Aljanin yana durƙushe ƙasa bisa gwiwowinsa, ya ce, "Gani gare ka ya sarkin bokayen duniya, me kake da buƙata na aiwatar maka?" Take Boka Kudal ya dubi aljani ya ce, "Ya kai Zulfatatul Falkur, ka sani cewa ba don komai na kira ka ba sai don ka je can nahiyarku ta aljanu ka samo min baƙaƙen jirajiran aljanu guda 99 kafin rana ta faɗi. Na sani cewa kai sadauki ne fasa taro, kuma kana da matuƙar naci akan duk abin da na sa ka a gabanka. Tabbas kai ma burin rayuwarka zai cika idan har na kammala haɗa wannan sihirtaccen littafi." Lokacin da Boka Kudal ya zo nan, a zancensa sai hankalin aljani Zalfatatul Falku ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi, kuma ya rasa wacce shawara zai yanke. Shin zai bi umarnin Boka Kudal ko kuwa zai butulce masa? Ya san irin haɗarin da ke cikin nahiyar baƙaƙen aljanu. A duniya babu abin da aljani Zalfatatul Farko yake matuƙar ƙauna sama da wata ƙanwarsa wacce rabin jikinta ya shanye, an yi magani, an yi magani, ba a dace ba. Shi kuma aljani Zalfatul Farko ya ce sha'awar shi cewa duk inda zai samo mata magani a duniyan nan sai ya samo, ko da kuwa ransa zai rasa rayuwarsa baki ɗaya. Boka Kudel ya ce, "Tunanin me kake yi? Baka bani amsa ba." Aljanu Zulfatul Farq ya ce, risinawa ya ce, "Ya shugabana, na amince zan aikata duk abin da ka buƙata, amma da sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine za ka warkar da ƙanwata, sannan kuma za ka ‘yanta ne." Kudel ya yi murmushi ya ce, "In dai don wannan ne, na amince, je ka abinka." Aljani Zalfatul Farq ya yi sallama da mai gidan nasa, ya buɗe fuska, ya buɗe fuka-fuki, ya lulluƙa sama, ya ɓace ɓat.